Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tahir Muhammad Tusuwa. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanin labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya shiga ganawa da shugabannin tsaro a fadarsa da ke Abuja. Hukumar tsaron fararen hula ta Civil Defense za ta tura jami'anta guda 3,000 a ko'ina domin ba da tsaro a bukukuwan sallah. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta nemi da a kori ministan cikin gida saboda sakacinsa wajen kawo ƙarshen hare-hare da aka kai a gidan yari. Gwamnatin jihar Legas ta gargaɗi mutane akan saida raguna a faɗin titunan da ke jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin jin cikakkun labaran. A yau muna Juma'a 9 ga watan Zulhijja shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Yuli shekara ta 2022 miladiya. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya shiga wata ganawa da shugabannin tsaro da ministoci a fadarsa da ke Abuja a safiyar yau Juma'a. Ganawar na zuwa ne bayan kai hari gidan yari na Kuje da kuma tawagarsa da aka kai wa hari a Katsina. Ana zargin batun da za a tattauna yana da nasaba da farmakin da 'yan ta'adda suka kai gidan gyaran hali na Kuje a Abuja. Harin gidan gyaran hali da aka kai ya nuna cewar fiye da fursunoni 600 ne, ciki har da mayaƙan ƙungiyar Boko Haram ne suka tsere a yayin harin. Daga cikin waɗanda suka halarci taron akwai shugaban ma'aikatar tsaro Janar Lucky Irabor, shugaban hafsoshin sojin ƙasa Laftanar Janar Faruk Yahaya, shugaban sojin sama Air Marshal Isiyaka Amo, shugaban sojin ruwa Vice Admiral Awwal Gambo da Sufeta Janar na 'yan sanda Alƙali Usman Baba. 'Yan majalisar shugaban ƙasa da suka halarci taron sun haɗa da ministan cikin gida Rauf Aregbesola, takwaransa na harkokin 'yan sanda Muhammad Dingyadi, da ministan tsaro Manjo Janar Bashir Magashi, da ministan shari'a kuma babban lauyan gwamnatin tarayya Abubakar Malami. A gefe guda, an ji ana cewa hukumar kula da gidajen yari ta Najeriya ta bayyana neman wasu kasurguman mutane 64 ruwa a jallo daga ciki waɗanda suka tsere daga fashin gidan yari na Kuje ta babban birnin tarayya Abuja. Dangane da bayanin da jami'an hulɗa da jama'a na hukumar Abubakar Umar ya fitar, wanda suka tsere an ce 'yan ƙungiyar ta'addancin Boko Haram ne. Idan ba a manta ba, an samu hargitsi yayin da wasu 'yan ta'adda suka farmaki gidan gyaran hali tare da sakin fursunoni ɗaruruwa. Hukumar tsaron fararen hula ta Civil Defense ta ƙirga jami'anta guda 3,000 don samar da tsaro a lungu da saƙon Najeriya a lokacin bukukuwan babbar sallah. Shugaban hukumar Ahmad Abubakar Audi ya umarci kwamandojin rundunar na jihohi da daraktoci masu kula da yankuna da su tabbatar sun tura wadatattun jami'an domin daƙile duk wata barazanar tsaro a lokacin bukukuwan. Ya ce sun zage damtse domin tabbatar da tsaro da amincin muhimman abubuwa a lokacin bukukuwan babbar sallar. Audi ya ce wuraren da za a ajiye jami'an hukumar domin samar da tsaro sun haɗa da masallacin Idi da wuraren shaƙatawa da kasuwanni da tashoshin mota da manyan shagunan kasuwanci da sauransu. A wurare masu rafuka kuwa, ya bayar da umarnin a tura jiragen ruwa domin gudanar da sintiri da daƙile ayyukan 'yan fashin teku da ɓarayin ɗanyen mai da dankokinsu. Ya ce ƙaruwar hare-haren da aka samu da ke barazana ga rayuka da dukiyoyi a baya-bayan nan na buƙatar ɗaukar matakan daƙile aukuwar miyagun laifuka tun kafin a aikata su. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Association of Nigeria ta ce wajibi ne a kori ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola ba tare da ɓata lokaci ba, sakamakon gazawarsa wajen kawo ƙarshen hare-haren da ake kaiwa gidan yari a ƙasar. Bayanin ƙungiyar ta HURIWA na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da suka fitar ranar Alhamis mai ɗauke da sa hannun kodinetan hukumar na ƙasa Emmanuel Onwubiko. Ƙungiyar ta yi Allah-wadai da fasa gidan yari na kwanan nan da ke Abuja ƙarƙashin kulawar Aregbesola.
Ƙungiyar ta bayyana cewa a cikin shekaru 5 da suka wuce an yi fasan gidan yari kusan sau 15 a ƙarƙashin tsohon gwamnan jihar Osun, yayin da fursunoni sama da 3,000 suka tsere daga gidan yarin. Jaridar Punch ta rawaito cewa 'yan ta'addan sun kai hari a daren ranar Talatar da ta gabata ɗauke da muggan makamai da bama-bamai, lamarin da ya yi sanadiyyar asarar rayuka. A yayin harin, 'yan ta'addan sun kuɓutar da fursunoni sama da 600, ciki har da wasu da ake zargin 'yan Boko Haram ne da aka tsare su. HURIWA ta kuma buƙaci Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya daina yin tambayoyi na kace-nace kan yadda hukumar leƙen asirin ƙasar ta kasa gano harin da aka kai ranar Talata a gidan yarin Kuje da ke Abuja. Ƙungiyar ta buƙaci shugaban ƙasar da ya gaggauta kafa kwamitin bincike kan hare-haren gidan yarin a ƙasar da kuma tabbatar da cewa ba a sake samun irin waɗannan hare-haren kan jami'an tsaron Najeriya baki ɗaya ba. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @'yanmatashiya. Ko kuma ku kira mu ko turo da saƙo akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To, bara mu karɓi wannan saƙon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe.
Waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin.
Wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. 'Yan ta'addan da suka kai hari gidan gyaran hali da ke Kuje a Abuja sun raba waɗanda ke tsare gidan kuɗaɗe kafin su kuɓutar da su. Jaridar Daily Trust ta fitar da rahoto a yau Juma'a 8 ga watan Yunin shekarar 2022 da ya bayyana cewa 'yan ta'addan sun baiwa mutanen kuɗi da nufin samun na hawa mota. Fiye da mutane 600 suka tsere a daren ranar Talata wayewar Laraba da ke gidan yarin, sai dai wasu daga ciki sun koma bisa raɗin kansu. Bayan 'yan ta'addan ISWAP sun iya kutsawa gidan gyaran halin, sun faɗa waɗanda ke da niyyar ficewa za su iya ficewa. Wata majiya ta shaidawa cewa 'yan ta'addan na ƙungiyar ISWAP ba su tursasawa kowa tafiya ba, amma sun faɗa masu niyyar guduwa su haɗu da su a waje. Bayan kuɓutar da ɗaurarrun 'yan bindigan sun je da motoci domin ɗaukar tsofaffin mayaƙan Boko Haram da ke zama a gidan kaso. Bayan sun shiga motocin, sai suka raba musu kuɗi da za su yi zirga-zirga har su ɓatar da sawu. Jaridar ta ce 'yan ta'addan sun yi wa waɗanda ba 'yan ƙungiyarsu ba ne barazanar cewa kada su shiga motocin, an nuna za a kashe duk wanda ya shiga motocin. Mayaƙan ISWAP sun farwa gidan yarin Kuje a Abuja tare da ɗana bama-bamai a ranar Talata.
Masu ruwa da tsaki na membobin jam'iyyar APC a jihar Zamfara sun buƙaci a kawo ƙarshen 'yan bindiga da rashin tsaro a matsayin sharaɗin zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC Bola Tinubu da sauran 'yan takarkarin jam'iyyar. Masu ruwa da tsakin sun bayyana matsayarsu ne a ranar Laraba da yamma yayin wata ziyarar bibiya a wasu wurare da ake fuskantar matsalar. Matakin na zuwa ne kafin babban zaɓen shekarar 2023 da aka shirya yi ranar 25 ga watan Fabrairu. An fitar da sanarwar ne a daren ranar Laraba ta bakin sakataren watsa labarai na yankin Arewa maso Gabas Musa Mai Lafiya Mada yayin taron da tawagar Malam Salihu Lukman ta jagoranta masu ruwa da tsaki a garin Birnin Kebbi, babban birnin jihar Kebbi. Sanarwar ta ce masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a jihar sun baiwa shugaban jam'iyyar Malam Salihu Lukman da tawagarsa cewa suna tare da su kuma za su baiwa jam'iyyar goyon baya da take buƙata. Sai dai masu ruwa da tsaki na jam'iyyar sun gabatar da sharaɗi mai muhimmanci na magance matsalar tsaro a jihar daga duk wanda ke neman takara, musamman ɗan takarar shugaban ƙasa, idan yana son jam'iyyar ta masa aiki ya samu nasara. Mataimakin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa shiyyar Arewa maso Yamma Malam Salihu Lukman ya yi alƙawarin miƙa buƙatunsu ga waɗanda abin ya shafa ba tare da jinkiri ba. Har yanzu dokar hana cinikin tituna tana nan daram. Kwamishinan Muhalli da Albarkatun Ruwa Mr. Tunji Bello shi ya yi wannan gargaɗin a ranar Alhamis a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun daraktan hulɗa da jama'a na ma'aikatar Mr. Kunle Adesina. Bello ya kuma buƙaci mazauna yankin da su mutunta muhalli tare da zubar da sharar dabbobi wajen da ya kamata, musamman a lokutan bukukuwa. Ya ce ba zato ba tsammani za a samu ƙaruwar sharar da aka samu a lokacin bukukuwan sallah da bayan sallah, don haka shirinsu na tsaftar muhalli tare da haɗin gwiwar ma'aikatar muhalli da hukumar kula da shara ta jihar Legas na shirye don kawar da su. Sannan ya tunatar da mazauna Lagos cewa har yanzu dokar hana fataucin tituna tana nan tana aiki, kuma wannan ya haɗa da baje kolin raguna a manyan tituna, masu kula da tituna na kwana, lambuna da wuraren shaƙatawa a faɗin jihar. Bello ya kuma yi kira ga 'yan ƙasa da su yi taka-tsantsan wajen ganin sun kula da datti a jihar. Masu kallon mu duka-duka a nan ƙarshen labaran na yau ya zo muku. A madadin editan da ya tace ya zo gare ku Abubakar Murtala Ibrahim. Sai wanda ya sada ni da ku Yahya Bala Fage, sai ni da na karanto Amina ta Muhammad Ruskuwa nake cewa Allah ya ba mu alkhairin shi kuma Allah ya sa mu yi sallah lafiya.